Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Sarfilu da kanun labaran.
Yau Juma'a manyan jami'an diflomasiyya na gwamnatin Biden suna birnin Damascus domin gana da sabbin hukumomin Siriya ƙarƙashin jagorancin Hayat Tahrir al-Sham, HTS. Ƙudirin kasafin kuɗin gwamnati da Donald Trump ke goya baya ya gaza a Majalisar Wakilan Amurka jiya Alhamis, yayin da ɗimbin 'yan jam'iyyar Republican suka bijirewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar. Haka kuma za a ji cewa jami'ai sun ce harin da makami mai linzami da Rasha ta kai kan Kyiv, babban birnin ƙasar Ukraine, ya kashe aƙalla mutum guda tare da jikkata wasu tara.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma, za a ji cewa sojojin Nijar sun fito da wani sabon salo a fagen yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda. Ko yaya 'yan ƙasar suke kallon wannan sabon salon?
Nijar yanzu alhamdulillahi, sojojinmu Allah ya ba su ƙwarin gwiwa, yanzu su ne ke biɗa 'yan ta'adda. Su kuma 'yan ta'adda aka ana kama su ana kai musu farmaki akai akai, sai suna ganin kamar far hula ta faɗa ma sojoji inda suke.
Sannan yayin da ake ci gaba da cece kuce a kan janye takaddun mallakar ɗaruruwan filaye a babban birnin tarayyar Najeriya wanda ministan Abuja Nyesom Wike ya yi, wasu masana al'amuran shari'a sun bayyana cewa
Duk abin da ya shafi fili ko ƙasa ta mallaka wa jiha a matsayin cewa shi gwamna ke da ikon sarrafa harkokin ƙasa domin ci gaban jiharsa da kuma jama'arsa. Ta dokar da ta ba da wannan damar ta kuma ba shi kansa gwamnan dama domin ya karɓe filin.
To za a ji ƙarin bayani a cikin shirin. Sai kuma shirin Da ɗan gari, shirin haɗin gwiwa tsakanin Muryar Amurka da tashoshi ƙawayenta na ƙasashen Afirka. Sai kuma kaɗan daga cikin saƙonnin da kuka aiko mana ta imel. Amma yanzu za mu fara ta jin halin da duniyar ta wuni. Sarfilu, gare ka.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi da lafiya, ga labaran duniya. Yau Juma'a manyan jami'an diflomasiyya na gwamnatin Biden suna birnin Damascus domin gana da sabbin hukumomin Siriya ƙarƙashin jagorancin Hayat Tahrir al-Sham, HTS. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce ganawar farko ce kai tsaye tsakanin Washington da sabbin jami'an na Siriya. Babbar jami'ar diflomasiyyar ma'aikatar harkokin wajen Amurka Barbara Leaf da jakadan shugaban ƙasa kan harkokin garkuwa da mutane Roger Carstens da kuma babban mai bada shawara Daniel Rubinstein, wanda a yanzu ke da alhakin jagorantar aikin da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Siriya ke yi, su ne jami'an diflomasiyyar da Amurka farko da suka je Damascus tun bayan da 'yan tawayen Siriya suka hamɓar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Ziyarar da yana zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatocin ƙasashen yammacin duniya ke buɗe hannayensu ga ƙungiyar HTS da shugabanta Ahmed al-Shara, tare da fara muhawara kan ko za a cire sunan ta'addanci ko a'a. Ziyarar tawagar ta Amurka ta biyo bayan tuntuɓar da ta yi da Faransa da Birtaniya kwanakin baya. Ƙudurin kasafin kuɗin gwamnati da Trump ke goyon baya gaza a Majalisar Wakilan Amurka a jiya Alhamis, yayin da ɗimbin 'yan jam'iyyar Republican suka bijire zaɓaɓɓen shugaban ƙasar. Lamarin da ya sa majalisar ba ta da wani cikakken shiri kan kaucewa rufewar gwamnati da ke ƙara kusantowa da ka iya kawo cikas ga tafiye-tafiyen Kirsimati. Ƙuri'a da aka kaɗa ta fito fili ta bayyana kurakurai a cikin jam'iyyar Republican ta Trump da za ta iya sake bayyana a shekara mai zuwa lokacin da suke da iko a fadar White House da kuma majalisun biyu. Trump ya tursasa 'yan majalisar dokokin ƙasar da su haɗa kai kafin ya hau karagar mulki a ranar 20 ga watan Janairu. Amma mambobin jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya sun ƙi amincewa da wani ƙunshin da zai ƙara kashe kuɗaɗe da share fagen shirin da zai ƙara bashin ƙasa da ya kai tiriliyan 36 na gwamnatin tarayya. Jami'ai sun ce harin makami mai linzami da Rasha ta kai kan Kyiv, babban birnin ƙasar Ukraine, ya kashe akalla mutum guda tare da jikkata wasu tara. Moscow ta yi kirarin cewa tana mayar da martani ne ga harin da Ukraine ta kai akan Rasha ta hanyar amfani da makaman da Amurka ta kera. Akalla an ji karar tashin mamai uku a Kyiv jim kaɗan kafin fitowar rana a yau Juma'a. Dakarun sojin saman Ukraine sun ce sun kakkaɓo wasu makamai masu linzami masu cin gajeren zango guda biyar na Iskander da aka harba a birnin. Jami'ai sun ce tarkacen makami mai linzamin da ya faɗo ya yi barna tare da tayar da gobara a yankuna uku.
Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce harin na mayar da martani ne ga harin makami mai linzami da Ukraine ta kai a yankin Rostov na kan iyakar Rasha kwanaki 2 da suka gabata. An ce harin ya yi amfani da makamai masu linzami shida ƙirar Amurka da kuma makaman roka guda huɗu na Storm Shadow da Birtaniya ta samar. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To kafin Sarfilu ya karanto sauran labaran, zamu nufi jamhuriyar Nijar don kawo muku rahotonmu na farko. Mai cewa yayin yau sojojin Nijar sun bijiro da sabbin dabarun yaƙi da 'yan ta'adda waɗanda suke yunkurin ci gaba da addabar al'ummomi a ƙasar, lamarin da ya ja hankalin masana lamuran tsaro. Daga Birnin Konni ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako ya aiko mana.
A jamhuriyar Nijar dai a baya-bayan nan sojojin ƙasar ne suka canza salo da Masar dabarun yaƙi, inda suke farauta 'yan ta'adda ba dare ba rana a gari ko kuma a dazuka, maimakon zama cikin shirin kariya a barikokinsu ko a kan iyakokin ƙasar, abin da ya kawo sauƙin hare-hare ba kamar inda an kai to ba. Shi menene yasa askarawan na jamhuriyar Nijar hitowa da wannan salon? Wannan ita ce tambayar da na yi wa wani ɗan jarida masanin lamuran tsaro.
Sunana Ismail Isufu, ni ɗan jarida ne a nan Birnin Konni. Canjin da aka samu a ɓangaren sojojin Nijar shine da suna a barikin soji sai jira sai an kai hari su mai da martani, su ta kenan biya shiga wajen mai da martani. Yanzu banban da can, da sun samu kayan yaƙi na zamani kamar irin su drone da satellite da sauransu. Yanzu su da kansu ke zuwa neman 'yan ta'addan, ba sai sun jira an ce an kai hari ba sannan. Kenan su da kansu ke shiga lungu-lungu, sako-sako, suna neman ainihin 'yan ta'addan. Da jira suke yi, kenan ina zai samu dama ya zo ya ce ya yi maka ɓanna. Shine kuma makasudin ma ragowar hare-haren da muka asaho da shi a wannan lokacin.
Sai dai 'yan ƙasar da ke gamsuwa da wannan matakin na ganin cewa wannan salon ne kan sa 'yan ta'addar abkawa bayan Allah da ba su san hawa ko sabka ba, in ji Alhaji Hashimu Muhammadu.
Nijar yanzu alhamdulillahi, sojojinmu Allah ya ba su ƙwarin gwiwa, yanzu su ne ke biɗa 'yan ta'adda. Su kuma 'yan ta'adda akan ana kama su ana kai musu farmaki akai akai, sai suna ganin kamar har hula ta faɗa ma sojoji inda suke, alhali su soji yanzu kayan aiki gare su na hango inda maƙiyan ƙasa shike, sai su tara horar hula su kashe horar hula wanda bai ji bai gani ba.
Brigadier Habibu Kakale mai ritaya ya yi mana bayanin dalilin da yasa sai a wannan lokacin ne rundunar sojojin ƙasar ta ɗauki wannan matakin.
Da soja nan an samu su ligizami ne, ba a bar su ba su ta shi aikin su. To yanzu kuma su sun ɗauki suna da kaya, an ba su kaya. Mai hakan masu ba su rahoto to babu. Dama su ne gaba da rahoto su ce ga soja ga su ga su. Dama soji wace a bar shi ta shi ma shi bai ba a iske shi ba. Kuma surtu lambobin nan da an ka ba da, lamba 3 na fan, na gendarmerie da na police, da sai su aza kamar mutanen gari ne ga faɗa ma soja. A lokacin soja suna yawo ne patrol suka ko ina suna yawatawa. Kuma ga vector aerian suna yi, waɗancan kuma na kama yan uwa na yanzu sun rasa inda za su yi.
A cewar Abbas ba wani tsohon jami'in gwamnati, ruwan wuta da sojojin sama da na ƙasa da haɗin gwiwar takwarorinsu na IOS ke wa 'yan ta'addar ne kawai mahita a wannan yaƙin da aka cilasta a ƙasashen yankin Sahel.
Zama a ce wai a zamna a yi tattauna ɗan ta'adda saboda a yi sulhu, wannan ba ta taso ba ga jami'an tsaro. Ba su tattauna da ɗan terrorist da ɗan ta'adda, sai dai in shi yadda ya kawo kan shi. Yanayin insha Allah kuma idan mutane al'umma sun ba da goyon baya, to za ka ga wannan abu an kawo ƙarshen shi insha Allah.
Wannan salon yaƙin ya sa an samu ragowar abkawa barikin sojoji da ma rage kaiwa mutanen gari hari, ko da yake 'yan ta'addar kan kai har-haren sari kanoke tare da arcewa cikin hanzari don tsoron murtanin jami'an tsaro na sama da na ƙasa. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To an gaida na Birnin Konni. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Sarfilu da kashin labaran duniya na biyu.
Jam'iyyar Kwaminisanci mai mulki a China ta yi amfani da wani wakili a California wajen yin tasiri a siyasar jihar. Masu gabatar da ƙara na Amurka sun faɗi jiya Alhamis yayin da suke fitowa da tuhume-tuhume kan wani ɗan ƙasar China.
Jami'an FBI sun kama Young Mike Sun mai shekaru 64 a gidansa da ke Chino Hill kusa da Los Angeles, bisa zargin cewa ya yi aiki a matsayin wakilin wata ƙasar waje yayin da yake shiga cikin siyasar cikin gida. Koken ya ce Sun ya zama manajan yaƙin neman zaɓen kuma makusancin wani ɗan siyasa da ba a bayyana sunansa ba, wanda ya tsaya takara a zaɓen ƙananan hukumomi a shekarar 2022. A lokacin yaƙin neman zaɓen, ana zarginsa da haɗa baki da Chan Jun, wani ɗan ƙasar China da ake yanke masa hukuncin ɗaurin kurkuku a watan jiya, kan aiki a matsayin wakilin Beijing ba bisa ƙa'ida ba game da tsarin na ƙoƙarin tabbatar da an zaɓi wani ɗan siyasa. Kamawa da hukuntawa da Myanmar ta yau wasu masunta huɗu 'yan ƙasar Thailand a baya-bayan nan ya ƙara dagula zaman ɗarɗar tsakanin makwabtan kudu maso gabashin Asiya, inda wasu manzarta suka shaida Muryar Amurka matakin na da nufin samun halacci da amincewa gabanin manyan tarukan gwamnati a Bangkok a cikin wannan mako. A farkon makon nan ne wata kotun Myanmar da ke Kawthaung ta yankewa wani mai jirgin ruwan kamun kifi ɗaurin shekaru 6 a gidan yari, yayin da wasu masunta uku suka samu ɗaurin shekaru 4 a gidan yari. Hukuncin na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikatar harkokin ƙasar Thailand ke ci gaba da tattaunawa don ganin an sako su, kuma yayin da ƙasar Myanmar ta fi ɗaukar hankalin manyan tarukan gwamnati a Bangkok. Titan Fodokskrak, masanin kimiyyar siyasa a birnin Bangkok na jami'ar Chulalongkorn, ya shaida Muryar Amurka cewa a bayyane yake cewa Myanmar na amfani da masuntan ne domin cimma muradinta.
Sarfilu Hashim Gumel kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu nufi Najeriya da mun kawo muku rahotonmu na gaba. Ƙasa da sa'o'i 48 da sanarwar karɓe wasu filaye 762 a unguwar Maitama a birnin tarayya Abuja bisa rashin biyan kuɗaɗen da doka ta ƙayyade ga mallakansu, baya ga wato batun saba ƙa'ida wajen amfani da filayen. Masana shari'a sun tabbatar da cewa doka ta baiwa gwamnati damar ƙwace filaye a bisa wasu sharuɗa uku. Daga Abuja ga Halima Abdulrauf da ƙarin bayani.
Cikin filayen da aka ƙwace dai akwai na wasu da ke da kusanci da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wato na gidauniyar Muhammadu Buhari, 'ya'yan cikinsa, kakakin majalisar wakilai, gwamnan jihar Kaduna da wasu fitattun 'yan majalisa da dai sauransu. Lamarin soke filayen da ya jawo muhawara mai ƙarfi ne sakamakon yadda aka yi ta yayata cewa an ƙwace filin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, batun da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya musanta.
To, wannan fili da ake ta kaiwa da komowa a kansa ba mallakin shugaban Muhammadu Buhari ba ne. Akwai wasu da suke kusa da shi suka kafa gidauniya da sunansa, Muhammadu Buhari Foundation. Suna da goyon baya na mutane da ɗan dama, su suka nemi wannan fili aka ba su. To, su yayin da suka zo za su yi certificate na wannan fili, sai aka tsawwala musu wani irin kuɗi wanda yake ya wuce hankali, sai suka haƙura ba su biya ba. Su muna ganin ko da gangan ma aka yi dan a ƙwace filin, shi yasa su dai ba su biya ba. Shugaban Muhammadu Buhari ya mallaki fili guda ɗaya tun kan ya hau mulki a Abuja. Sanda yana mulki an kawo takarda an ce ya cika, da shi da ministocinsa za a ba su fili, bai cika wannan takarda ba, ya dawo da ita ya ce a shi yana da fili. To, ƴaƴan Muhammadu Buhari abin da suka mallaka, in dai mutum ya balaga, ai ko a shari'a yana da iko ya mallaki dukiya, ai ba za a tambayi mahaifin mutum akan abin da ɗansa ya mallaka ba. Sai dai in akwai tambaya akan wannan fili, to a je a tambaye su waɗanda aka ga sunayen nasu su yi bayani akan wannan.
Ko menene doka ta zayyana akan karɓe filaye daga waɗanda suka mallake su a baya? Ga bayani daga bakin masanin shari'a.
Barista Hamza Nuhu Dantani ke magana. Akwai hanyoyi guda uku wadda ita Supreme Court ta zayyana wajen ƙwace filaye. Akwai case na CIL versus Attorney General of Federation 2021. Supreme Court ta zartar da abubuwa guda uku da gwamnati za ta iya ƙwace fili ko a jiha ko a birnin tarayya. Kin san nan minista shine a matsayin gwamna na birnin tarayya. Na farko, Duk abubuwan da ya shafi walwala ko jin daɗi ko buƙatun al'umma na jiha ko na birnin tarayya, in dai akwai wani dalili, kamar misali gina ko kamar asibiti ko makaranta for the benefit of mutane, to za a iya ƙwace fili. Na biyu kuma shine idan ya samu saɓanin bin.